Turƙashi, G-Fresh ya zagi malamin da ya yi wa Hassan Makeup nasiha. Momi Indiana ta ragargaji 'yan matan TikTok. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa an samu wani malami wanda ya fito a yau yau wanda ya saki wani faifan bidiyo a shafinsa na sada zumunta na TikTok, inda malamin nan da ya fito yake wa Teemah Makamashi haɗe da G-Fresh Kano State Material da kuma da Hassan Makeup nasiha, inda yake magana akan cewar gaskiya wannan faɗa fa da suke yi tsakanin Hassan Makeup da kuma Teemah Makamashi, ya kamata hukumar jihar Nijar ta kama wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan dai, wato Hassan Makeup, ta taka masa birki, domin kuwa dai tunda an lura da cewar Teemah Makamashi ba kula shi take yi ba, ya kamata a ƙara yin banning ɗin account ɗinsa, domin kuwa baya ji. Cewar malamin. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon malamin ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wala kulwa ke kun ya ƙarya ma biki ji wallahi, wallahi kuma ya ƙarya ma biki ji ki ke dai dan ki ƙarya ko ruwan ki dan kin yi ƙarya. Wo Fati Silo ta gama mu, wallahi kin yi asara a gidan uban wa Fati Silo kin ta gama mu da ke. Fati Silo kin da bukwa magana ita lokacin da bukwa ma magana ita kuma ni maka wannan maka wanga kika sa ni mata rashin mutunci, Allah shi kanta, kika sa na zage ta, kuma ita na fara sani a yan social media. Allah ya sa ta yaye ban kawai dan na mata magana shikenan, daga shi ne ni muka bata. Yo uwa ki ta aye ni da bana mata magana ba. Wallahi kin yi kaɗan ki zama fan, ki zama fan ina ne. In rasa wanda zan yi, in rasa wanda zan so. Eh, ilma ɗigo mai cin mata. Yau da take kishin mata ta rinka ce in ta ga mata kamar ta gan shi da sarmayi ne. Ilma ɗigo da ma digon ki kirkiri kuduwa bai boyi ba. Wallahi ƙarya kiki. Kuluwa ilma ɗigo, ilma ɗigo mai cin mata, mai warin gindi. Mai warin gindi. Mai jikin maza. Karya il akuya il maɗigo. Wala ni kin yi kaɗan, kin yi kaɗan ki zama in ce ina kamnaki a duniya. Na faɗa na ƙara, ni ba taɓa ba kamnaki ba ni tun da nake dan ubanki, tun da ma ke lokacin da muke tare ma da suke bi ke bi na, ni ma da suke huɗu nake bin ki dan ubanki.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. A kun saurari wannan bawan Allah, matashi ne ɗan ƙasar Nijar wanda ake ce da shi Hassan Yako. Saboda haka a yau nasihar mu ta biyo ta kan wannan bawan Allah. Ya kai bawan Allah, ka ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin ko Allah maɗaukakin sarki yana cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Mutum bai taɓa lafaz furta wata magana ba ko ya lafazta ta face mala'iku guda biyu, raqibu da atid, sun rubuce duk abin da kake faɗa. Kenan duk abin da ka faɗa an riga an rubuta a cikin littafinka. Ya kai bawan Allah, ba mu shaide ka da kana fitowa kai ma al'umma jam'i ba, ba ruwanka da wannan. Duk saɓanin da muke samu da 'yan uwanmu matasa na Nijar, ba mu taɓa ganin kai ka hito ka yi ma al'umma jam'u ba. Sai dai dukkan wanda ya taɓe ka, kakan taɓe shi, duk wanda ya zage ka, kakan zage shi. Amma irin rigingimin nan na zage-zage, a ban faye ganin ka kana irin wannan al'amuran ba, gaskiya fi sabilillahi. Amma dukkan wanda ya taɓe ka, kana yi tsakanin kai da shi, kuna yi ta wannan zage-zage. To abin da nake so in nuna maka ɗan uwa, ita rayuwar nan da kake gani ba ta da tabbas. Yanzu ka duba ka gani a social media waɗanda suke rashin mutunci, a yi musu wa'azi, a tunatar da su, a yi musu nasiha, su ƙiya. Wani ma an ka je kace za ka yi mishi nasiha ko ka yi mishi wa'azi, wallahi summa tallahi zai iya ko ya dake ka ko ya maka zazzafan martani, kai wani ma zai iya kashe ka wallahi. Kamar irin wannan ɗan damisa ɗin, yanzu ka je ka ce za ka yi mishi wa'azi kafin ya mutu. To amma yanzu ka kalli halin da yake ciki, ko maƙiyin shi sai ya tausaya mishi. Saboda haka ka taimaki rayuwarka. Wannan zage-zagen da kake yi wallahi baya da alkhairi. Wannan matar ni ban santa ba, ko Fatima kake ce mata ko me, in kana yi ma Allah Na roki arzikinka, dan Allah wannan yarinya ka rabu da ita. Wallahi wallahi summa tallahi, kaga zage-zagen nan da kake yi ba shi ba ne mafita.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Momi Indiana tare da gargaji 'yan matan TikTok. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriya uwa a TikTok, wato kuma mai faɗa a ji dai a TikTok, wato Momi Indiana, ta fito a yau inda ta saki wani faifan bidiyo a shafinta na sada zumunta, inda dai ta fito take ta maganganu akan 'yan matan TikTok, abubuwan da suke yi idan wance ta samu kuɗi sai su ce to su ma dole sai sun samu, ko kuma dai ya kamata iyayensu su dinga taka musu birki, ko kuma dai a ƙwace wayoyinsu, domin kuwa hakan shine mafi a'ala, domin kuwa dai wannan shine kawai abin da ya kamata a yi cewarta. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon Momi Indiana ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin koshin lafiya. Na gaishe ku. Jama'a, na fito zan yi video ga iyaye mata, yayyu maza da mata. Ina kira gare ku, kun ga yanzu ana hutu, yaran mu suna fita su tafi duk inda ransu yake so. Iyaye, musamman iyayen social media da ba su da hankali sai akan wannan social media nasu, ba sa tuna akwai yara kanana. To abubuwa suna faruwa. Ina kira gare ku jama'a, duk wanda video na, da kai da kake kallo na, da ke da kike kallo na, da ke nake, kai ma da kai nake, musamman iyaye mata. Maza sun fita nema, tarbiyyar yara yana yara ta wuyan ku. Bari in ba ku labari abin da ya faru a unguwan da nake. Na ji haya haya a waje rana Alhamis da ya wuce wancan. Sai kawai na fita, sai na ga mutane a tare a wani culvert na sama da gidanmu kaɗan. Sai na ce, "Me yake faruwa?" Ina tafiya ina sauri in je haya haya, ana ce, "Ah, wai ai wani dottijo ne ya ɗauki yarinya karama ya zo lungu ya mata fyaɗe, aka kama shi." Da ta yi ihu sai ya zo ya zamana cewa an same ta ya wando shi a kasa. Sai aka kama shi ana dukan shi. Sai na ji jikina wani iri. Kun san dan gwagwarmaya in ya ji irin wannan abu hankali ba zai kwanta ba. Sai na tashi sai na tafi culvert ɗin. Na je na sai a daidai wurin ɗin, sai na tarar an tafi da shi, an riga da an tafi da shi. Sai na ce, "Ina mutumin da ya wannan abu?" Sai suka ce min ai an riga da an tafi da shi ofishin civil defense na Capital. Akwai wani secondary school a nan Capital a Adamawa muke da shi. Aka ce an tafi da shi wurin. Sai na ji hankali na bai bani ba, sai na ce, "To, let me go there." Sai ga keke a sai a wurin. Ina kasa ma ɓata lokaci, na ce mai keke, "Da Allah ka san wurin, ka kai ni." Sai ya ce ya sani. Sai na ce, "To, mu je." Na tashi sai na je na shiga Capital. Sai suka ce min yana ta baya, suka kwatanta mini, muka je. Da na je, to my surprise jama'a, ban samu any case na rape an kai yarinyar nan da wannan mutum wurin ba. Sai na gaya musu, sai suka ce to akwai wani office nasu a cikin Fallujah, maybe an kai wurin din. Sai na ce, "To, mu yi sauri don Allah, ka san wurin?" Sai mai keken ya ce ya sani. Sai na ce, "To, don Allah ka kai ni wurin din." Sai muka tashi sai muka je office din. Na je na yi reporting a wurin, na ce akwai wani case na wani tsoho da ya raping yarinya yanzu. Sai aka ce babu. Sai na kira wani wanda na sani, sai na ce, "Ku da kuka ce an tafi da mutumin nan wajen jami'an tsaro, civil defense, me yasa kuma na zo gashi wurin ban samu ba?" Sai ya ce mini bari ya bincika. Sai ya kira ɗaya daga cikin wanda suka tafi da mutumin ɗin, wanda ya kama kenan. Sai ya ce masa, "To, ina kuke?" Wai sun tafi wajen mai anguwa. Jama'a ku ji, wai sun tafi wajen mai anguwa. Sai na ce, "Ina ne gidan mai anguwan ɗin? Ka bani number wanda suka tafi da shi ɗin." Kusa hankali na bai zai kwanta ba. Na je wani state ma na yi faɗan wasu berinta na a cikin jihata. Sai na tashi sai na ce, "To, bari in je." Da ya ban, na ce ka ban number yaron. Sai na kira shi. Da na kira shi sai ya min magana. Na ce, "Har yanzu kuna gidan mai anguwa?" Sai ya ce eh. Na ce, "To, ku kwatanta mini gidan ɗin mana." Sai ya ce gashi ki yi magana da wani. Sai ya ɗauki waya ya ba wancan ɗin. Na daga na ce mishi, "Tun ɗazu ina ta kiran layinka baka ɗauka ba, ni ce wacce, ku kwatanta min gidan mai anguwa." Sai aka kashe mini waya jama'a. Da aka kashe mini waya sai na ji raina ya mugun ɓaci. Na ce duk ran da Allah ya sa kuma na isa wannan wuri, ba mutunci, babu mutunci, ko waye ne shi, babu mutunci. Sai na tashi, sai mai keke ya ce mini, ai ku ga ikon Allah mana, sai Allah ya sa na fita da mai keke commercial. Da ni kadai ne na fita on my own, ba zan iya gane wannan wurin ba. Amma Allah ya tashi yin abu sai ya yi maka hanya yadda zaka je ka gane. Mai keke ya ce na san gidan mai anguwan, ba zan kira mai anguwan ina ba, amma mai anguwan in ya san kansa. Sai na tashi sai na je, sai na ce, "To, a yi min sallama da mai anguwa." Yaro sai fito ya ce mai anguwa baya nan. Sai na ce, sai mai keken yake faɗa, ai wannan shine motar mai anguwan, yana nan. Sai na juya haka, sai ya ce amma ga wasu mutane fa a masallaci, maybe shine a ciki. Wallahi ido na baya gani jama'a, baya gani saboda tsantsan bacin rai. Sai na tashi kawai sai na shiga masallacin. Sai na je na tarar da mai anguwa da wanda ya kama da wanda Ya mata fyaɗen da yayanta, kawunta, ɗan uwan mamanta, da shi ɗayan mutumin ɗin suna zaune a cikin masallaci. Ban san me suke discussing ba. Sai na shiga ina tambaya, na ce, "Ina mai laifin? Ina wanda ya fyaɗen? A nuna mini." Aka ki nuna mini wanda ya laifi. Sai suka ce mini, "Ki je gida, za mu zo da shi." Na ce ba zai yiwu ba. Ina jikina na rawa, ina kuka, zuciya na da na ga yarinyar, na ganta karama, tana irin tsakanin shekaru 10 zuwa 11. Sai na ce bari in je, bari in je kawai, ba zai yi ba ne bar wannan abu. Sai suka ce min je. Na ce ba zan tafi ba fa, a nuna mini mutumin nan. Dalilin da yasa nake neman wannan mutumin, idan muka je asibiti aka duba yarinyar nan, in har an tarar akwai penetration, to dole a yi mana test na jikinsa, a san lafiyan shi at that moment, a san irin medication da za a ba yarinya. In kuma ba ma penetration, falillahi alhamdu, abinda muke fata kenan. Sai na ce musu ina son gan shi. Aka ɓoye mini. Jama'a, ku biyo ni a video.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanun su. Kun ji cewa an hangi wani malami wanda ya fito yake yi wa Hassan Makeup da kuma Teemah Makamashi nasiha, inda yake musu magana akan cewar fa ya kamata a takawa Hassan Makeup birki ko kuma dai a yi banning ɗin account ɗinsa, domin kuwa fa hakan shine mafi a'ala, domin Hassan Makeup abin da yake wa Teemah Makamashi ya fara yawa, domin kuwa dai Teemah Makamashi ta riga da ta nuna masa halin manya da ta ƙi kula shi, cewar malamin. To akan hakan ne dai mutane da yawa suka fito, musamman ma irin manya-manyan 'yan TikTok irin su Gfresh Kano State Material, inda suka fito suke ta tofa albarkacin bakin su, inda suke magana akan cewar gaskiya wannan abu da malamin nan yayi fa daidai ne. Masu sauraron mu, to menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku na wannan malami? Sannan kun ji cewa Mommy Indiana, uwa a TikTok, ta fito ta ragargaje 'yan matan TikTok, inda ta fito take ta kira ga iyayen 'yan matan TikTok ɗin da dan Allah fa su dinga kula da 'ya'yansu, domin kuwa yanzu mafi yawanci duk yara suna lalacewa ne fa a TikTok da kuma dai wasu social media ɗin. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.